Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne, kin jiki zo guna.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan, da fatan za ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. Tsaki ta ja ta tashi ta fice zuwa ɓangaren Momi cike da haushin abin da ya yi mata. Ko da yake gara da ya wuce ɗin, dan da ya ce ya san ta fasa faɗa masa abin da ta yi niyyar faɗa ɗin, ai da ransa ya fi nan ɓaci. Ummi ce ta shigo cikin gida fuska cike da annuri sakamakon ziyarar da ya Idrisu ya kawo mata hadda tsarabar kayan makulashe. Shi kaɗai ya san inda Ummin take, amma su Umma har yau ba su da masaniyar inda ta koma. Ina ni da yara duk ba sa nan. Yara sun tafi hadda, ita ma ɗin tana so ta koma Islamiyya tunda a can bata cika samun sararin zuwa ba, saboda shi ilimi yana da daɗi, musamman na addini wanda shine zai cece ka ranar gobe kiyama. Ina ni kuma ta shiga makwabta an yi haihuwa, kuma ita ce ke musu wankan jego. Malam kuwa ko da yaushe baya gida, sai yamma yake tasowa daga kasuwa. Haɗin dilkar da Anti Yasmin ta bata shekaran jiya da suka je ne ta kwaba a jiki har da fuska. Ce mata ta yi, "Kanwata, ba ni da komai, amma ga dilkar amare, ki je ki soma gyara kafin lokacin yayi dai kin ƙara haskawa." Duk da kasancewar bata ma san ana zancen bikin ta ba kenan. In ta ma yiwu kenan, tun daga shi har yau zai ɗin bai neme ta ba. Bayan minti 30 ta shiga wanka. Ta fito sai tashin kamshi take yi, da yake yammaci ne sai kawai ta zura doguwar riga mara nauyi. Ta samo hularta ta rufe kai, kana ta zube a saman katifarta. Shikenan yanzu ta samu freedom, babu mai matsa mata. Yanzu fatanta ta samu miji na gari wanda zai kula da ita yadda ya kamata. Tana cikin wannan tunani sai ga kiran Zaid, har da murza idanu ta yi wai ko mafarki take yi. Amma da gasken dai shine bata jaji ba ta daga da sauri, gabanta na faɗuwa. Shiru ne ya biyo baya, can ta ji shekan kukansa. Bata san lokacin da ta ce, "Zaiduna, lafiya kake kuka kuwa? Menene ya same ka?" Ta faɗa cike da tashin hankali, jin sunan da ta kira shi da shi ya sa shi fashewa da kuka yana faɗin, "Zainab, kin fara sona a lokacin da ake neman raba mu. Zita, mutane na ba su yi nam da soyayyar mu ba, suna neman hana mana cikar burin mu a dalilin Najila. Kin san an ce idan maye ya ci ya manta, mai ɗa ba zai taɓa mantawa ba. Ashe rashin kirkin da ta yi min a baya ba su manta ba, yana nan makale a ransu. Dalilin da ya sa kenan suka ki bada goyon baya akan zance na da ke. Sai dai ma suke su haɗa ni da wata 'yar uwata, amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin shawo kansu. Idan har daga gaske kina so na sai ki zo a ta biyu, sai dai ba haka na so ba. Kwata-kwata ba ni da ra'ayin ajiye mace fiye da ɗaya." Kuka sosai ta rushe da shi gami da zubewa a saman doguwar kujerar da ke ɗakin tana faɗin, "Ya Allah, me yasa hakan ke faruwa da ni ne?" Sai hello hello yake ta yi, amma san bata cikin hayyacinta. Hasali ma jefa ta yi da wayar can gefe, katsewa yayi ya sake kira amma ta ki ɗagawa. Ya bata five miss call amma shiru babu amsa. Hankalinsa ya ƙara tashi, da sauri ya miƙe yana zara kaya. Can ta ɗauko waya ta latso Abba, shi ma ɗin bai ɗaga ba har two miss call, ashe yana wajen meeting ne kuma babu halin ɗagawa. A ruɗe ta miƙe ta yayi bi hijabi ta zura ta fice da sauri cike da tashin hankali. Ɗan acaɓa ta tara ta ce ya kai ta Tudun Wada don a zatanta ko za a samu Abban a gida. A ɓangaren Abul kuwa, faɗan da suke ta yi da Najila abin ya yi yawa, kuma tun da ya dawo ba su samu sun zauna sun tattauna ba. Hakan ya sa ya ce kai yau dai bari ya shiga gidan nasu, zai shiga ya gaisa da surukansa gaba ɗaya sannan ya nemi keɓewa da ita. Yana ta sallama amma babu amsa, sai jin sowa yake ta yi na shiga cikin main parlour ɗinsu. Kuma muryar Najila ne kawai aka fi na tashi. Sannan hankali yake takawa har ya iso kusa da windon falon, ya kasa kunnuwa yana sauraron hirar da suke yi da ƙawarta, kuma a kansa ne da kuma hajiyarsa. Maganar kwata-kwata babu daɗin ji, da na hankalinsa ya tashi, hawaye cicciko idanuwansa, ashe bururrukan da Najila take da shi a kansa da hajiyarsa yana da yawa. Yana nan tsaye sai ga Ummi ta faɗo cikin gidan hankali tashe, idanuwansu duka da ya bayyana tsantsar tashin hankali ne ya jame, gaban kowa ne ya faɗi, da hannu ya yi mata alamu ta yi tafiya a hankali don kar a ji sautin tafiyar mutum. Nan da nan tashin hankalinta ya daɗu. Ta.
Yadda ya buƙata. Cikin sanda ta ƙarasa gabansa, ita ma ta kasa kunnuwa tana sauraro. Wani abu ne wanda Surayya ke describing shine yasa da sauri suka ɗan sunkuya suna leƙe ta windon. Ummi ta kama baki cike da mamaki, hawaye na ɓalɓalo mata, shi kuwa Abul da sauri ya juya zai bar gidan, jikinsa na mugun rawa, idanun nan nasa sun kada sun yi jawur sosai, da azama Ummi ta cafko hannunsa, da ƙyar ya waiga yana ɗaga mata gira alamun menene. Dan ba shi da sauran kuzarin magana, cike da rauni ta ce, "Ya Hasino, please ka yi haƙuri, ka yarda da ni, lokaci bai ƙure ba, za ka iya zama ka canja ta yadda kake so, ina ruwan sabon salo." So Ummi an koma kiransa da Hasino. Hannunsa ya fusge ya yi gaba da sauri don kar zuciya ta sa ya aikata abin da bai dace ba. Abin ƙarin takaicin ma wai har da uwar ita Najilat ɗin a cikinsu, da hanzari Ummi ta bi shi a baya tana kiran sunansa, amma ko gezau har suka shigo gidansu, yana gaba tana biye da shi da sauranta, amma ta kasa cin masa. Ita kwata-kwata ma ta manta da nata tashin hankalin sai wannan. Don a ganinta nata mai sauƙi ne akan nasu. Hajiya Abbi da kuma Nana suna zaune a falo, sai gashi ya faɗo ko sallama babu. Abin ƙarin mamakin kuma ga Ummi na biye da shi. Zubewa yayi a saman kujera yana mai da ajiyar zuciya mai zafi, ga wasu zafafan hawaye na tsiraro masa. Iyayen suka ruɗe suka shiga tambayar abin da ya faru, amma daga shi har Ummi babu wanda ya iya bayani, shi yana shashsheka ita kuma tana kuka. A fusace Abbi ya miƙe yana faɗin, "Wai wannan wani irin iskanci ne, ana tambayar ku abin da ya faru kuna wa mutane kuka saboda kun mai da Musa karkaru ko?" Ummi na ƙoƙarin magana sai ta ji yayi saurin taron numfashinta, cike da rauni yake faɗi, "Zainab, kar ki kuskura ki gaya musu abin da muka gani ko kuma muka ji da kunnuwanmu. Ki koyi ɓoye sirrin ɗan uwanki musulmi dan ke ma a rufa miki naki duniya da lahira." Gabaki ɗaya suka ji jikinsu yayi laƙwas da zancensa, can ya fashe da kuka yana faɗin, "Ashe ƴan uwana sun yi gaskiya da suka ce na zauna na sake tunani na kuma yi bincike akan macen da nake shirin zaɓa a matsayin uwar ƴaƴana. Allah na gode maka ban tafka babban kuskure ba wanda zan zo nan gaba na yi kukan nadama." Hannu yasa yana share hawayensa. Kana ya kalli iyayensa cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Iyayena, ku gafarce ni don na san maganar da za ta fito daga bakina ba zai muku daɗi ba. Amma ku ɗauka cewa haka Allah ya so, kuma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu duka. Wato ni Hassan Zubairu Hasino na fasa auren Najila Habib. Wallahi wallahi ko da mata sun ƙare a duniya ita kaɗai ta rage, ba zan taɓa aurenta ba." Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai kake ji ya karaɗe falon. Sulalewa ƙasa Ummi ta yi tana faɗin, "A'a Hassan, dan Allah ka bari, kar ka yi wa ‘yar uwata haka, tana tsananin son ka kuma ba za ta iya rayuwa babu kai ba. Please kar ka yi mata haka. Abu ne fa da zaka iya ɗaukan mataki a kai, amma kar ka ce ka fasa aurenta bayan komai ya riga ya gama kankama, ƙirs ya rage kawai. Dan Allah Hassan, dan Allah." Ta ƙarashe maganar cikin sassanyar muryarta, je kake yi tim ta zube a ƙasa, numfashinta ya tsaya cak, a rikice suka yi kanta. Hajiya cike da tashin hankali take faɗin, "Baiwar Allah, ke yarinya," a cewar Abi. Nana kuma ƙara ta fasa tana faɗin, "Sahiba." Uban gayyar kuma shine wanda ya soma dukawa ya tallafo kanta yana faɗi da ƙyar, "Zainab, kar ki kashe kanki a banza akan wacce bata san kina yi ba. Tana can tana gina dogon burinta wanda ba zai kai ga cika ba. Ke kuma kina nan zaki halaka kanki a banza a kanta, don Allah ki tashi." Shiru kake ji ba ta motsi. Cike da tashin hankali ya shiga ɗan marin kumatunta. Ita kuwa Najilat faɗi take, "Ni fa kamar motsin mutane nake ji, ko dai kunnuwa na ne suka yi min ƙarya?" Najilat ta yi wannan tambayar, Surayya ta yi mata dakuwa tana faɗin, "Ke dai Najila, har yanzu kina nan da wannan banzan halin naki na shirme da kokanto, a zato na kin canja, ashe na manta an ce mai hali baya fasawa, muna nan da ke a zaune, in wani ya shigo gidan ne ai za mu ji ƙarar buɗe ƙofa ko? Kika sani ko aljaninta ne suke mata wasa da hankali?" Umma ta furta cike da tsokana. Turɓune fuska ta yi domin ta tsani cin fuska a rayuwarta. Surayya ta kama baki tana faɗin, "Dalla malama gyara fuska daga magana, sai ki wani hau farashi sai ka ce kaya." Uwar harara Najila ta watsa mata ta ce, "Kin ga Suri, ya ishe ki haka nan, bana son wulakanci. Ki shiga taitayinki, ni ban san yaushe ya zamo laifi dan kawai mutum ya ce ya ji motsin wani ba, haba dan Allah." Shiru suka yi mata ganin abin nata na neman rikidewa ya koma rainin hankali. Surayya ta jawo kwanon abincinta ta ci gaba da ci suna ɗan taɓa hira da Umma. Najila kuwa uban tagumi ta rafka da hannu bibbiyu. Umma ce ta sa hannu ta cire mata tagumin tana faɗin, "Na sha gaya miki, idan har kin san zaki dinga buga uban tagumi ne a gabana to ki ringa nesa da inda nake, ba na son iskancin banza sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa." Cike da zafi ita ma ta ce, Yo Umma, da ya kike so na yi ne idan ban buga tagumin ba? A gaban ki fa Sarayya take faɗa min cewar ba a samu komai na taimako akan Ummi ba. Wai malamin ya ce sai ya yi tafiya zuwa garin su ya dawo tukun. Umma, ni fa ina tsoron wannan yarinyar. Kina kallo fa ta nemo hankalin Zaid. Waye sani ko hankalin Hassan ta so karkatowa gare ta, sai abin bai yi ba. Wallahi Umma, ina tsoro kar fa ta sa hannu Hassan ya fasa aure na, dan a cikin kwanakin nan san bana gane masa, har faɗi yake da babbar murya wai idan ban gyara alakata da mutanensa ba to fa zai fasa aure na. Kuma wallahi Umma, ni na san wannan bai isa hujjar da zai riƙe ba. Ku yarda da ni, akwai wata a ƙasa, kuma dukkan abin da ya faru zan ɗora laifin ne kacokan akan wannan shegiyar yarinya. Gashi har yau ba mu da masaniyar inda ta koma. Duk da cewa gaban Umma ya faɗi, amma sai ta yi ƙoƙarin waskewa ta ce, wanda bai ji bari ba ya ji hoho, ashe har kunya bata ishe ki ba da har zaki kalli ƙwayar ido na kina faɗa min wannan banzar magana mai cike da kayan takaici. Kwanaki ba har so kika yi ki da ke ni ba kawai dan na ankarar da ke, to ki saurare ni. Komai ya faru dangane da hakan to ki kuka da kanki, kar ki kuskura ki kasa da ni dan ba kwashewa zan yi ba. Kuka ta saka mata mai ɗaga hankali tana faɗin, haba Umma, ki haƙuri, kar ki juya min baya. In yi yaya da rayuwata idan babu goyon bayanki? Allah ba zan sake raina ki ba. Sai kuma jikin umman yayi laƙwas, ta rungumo diyar tata tana lallashi ta ce, na ji Najila, ki shiru, ya isa hakan, insha Allahu ma babu abin da zai faru sai alkhairi. Hassan kuma ki rabu da shi, duk burga ce yake yi, amma ni na san ba zai taɓa iya rayuwa babu ke ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, mu ci gaba da shirye-shirye. Surayya dai sai kallon su take yi cike da sha'awar irin wannan ƙaunar da suke yi wa juna. A yi faɗa a shirya nan take, sai ɗa da mahaifi. Shi kuwa Zaid cike da tashin hankali mara misaltuwa ya bar gidan a sukwane, mamansa ba ta yi yunƙurin dakatar da shi ba. Sai dai a ranta tana mugun tausayinsa, cike da rauni ta ce, Zaid kenan, kana bani mamaki. Kai san baka iya san mace ba, Allah dai ya gaggauta yi maka zaɓi na alkhairi. Ta furta tana mai share hawayen da ya gangaro mata. Rukayya kanwarsa ce ta amsa da amin ya Allah. Ita ma ɗin sosai take tausayin ɗan uwan nata, wanda a koda yaushe addu'a take masa. Akan mashin ɗin Salifan ya nufi Tudun Wada don ba shi da masaniyar cewa ai Ummi ta bar gidan. Ya yi tafiya mai ɗan nisa sai kuma mashin ɗin ya soma bashi matsala, hankalinsa ya ƙara tashi, gashi babu wani mai gyara a kusa, haka dai ya sauka ya soma tura mashin ɗin. Cikin ikon Allah da ya ɗan ƙara tafiya can gaba sai ya samu wani mai gyara. A nan ma ya yi ta kiran wayar Ummi, amma har zuwa lokacin an ƙi ɗauka. Hakan ma ya ƙara kiran Abba har sau biyu, shi ma bai ɗaga ba, tuni tashin hankalinsa ya ƙaru. Ita kuwa Ummi a hankali ta soma buɗe idanuwanta, fes ta sauke kallonta a kansa, zaune yake akan kujera da ke fuskantar doguwar kujerar da take kwance a kai. Lazimi yake yi don bai wani jima da dawowa daga masallaci ba. Katafaren falon ta soma bi da kallo, tana ƙoƙarin miƙewa. Cike da tausayinta ya taso zuwa inda take yana faɗin, sannu, kin tashi? Hawaye ne ya cika fala idanunta, ta kalle shi ta ce, Hasino, me ya same ni haka? Kaina ciwo yake min wallahi. Ta furta hakan tana mai dafe kan da ke barazanar fashewa. Can kuma ko mai ta tuna sai kawai ta fashe masa da kuka tare da kamo hannunsa tana faɗin, Hassan, don Allah kar ka guji Najila akan abin da idanuwanka suka gane maka. Ka sani babu wanda baya kuskure a rayuwa. Idan har kai ɗin masoyinta ne na hakika, to ya kamata ka jawo ta jikinka ka nutsar da ita. Sauran taron numfashinta yana faɗin, Zainab, wai ke wace irin mutum ce da baki damu da kanki ba sai wasu? A maimakon ki ji da abin da ke damunki, amma kina neman alfarma wa yarinyar da san ba ƙaunar ganin ki take yi kina numfashi a doron ƙasa ba? Haba Zainab, ashe kina da ciwon hawan jini? Yayi tambayar cikin tashin hankalin da ya fi na damu ne. Ɗago kai tayi tana kallon sa, gaban ta yayi wani irin bugawa jin abin da ya furta. Ba yau ne farau na jin hakan ba, amma damuwar da ta karanto ne tattare da shi ya yi mugun taɓa zuciyarta. Dama ashe akwai wanda ya damu da ita haka bayan abbanta? Wa ya faɗa maka ina da shi? Ni ba ni da komai, lafiya ta ƙalau. Ƙaƙaro murmushin dole yayi yana faɗin, zan miki ƙarya ne? Ɗazu fa kika yanke jiki kika faɗi, ko da muka kira likita gwajin farko cewa yayi kina da hawan jini. Haba Zainab, dan Allah ki faɗa min menene damuwarki? Me kike so wanda aka hana miki samun sa? Ko duk fitinar su Najila ne ya jawo miki wannan ciwon a 'yan shekarun nan naki? Bata ba shi amsa ba, sai ta shiga dube-dube. Cike da sanyi ya ce, me kike nema? Ta ce, hijabi na da wayata. Na ga wuri yayi duhu, zan tafi gida ne, na san sa ba suna can hankalinsa a tashe suna nema na. Hannu ya sa kan kafaɗarta ya zaunar da ita. Sannan ya ce, kwantar da hankalinki, ɗazu Abba na ta kiran wayarki shi da wani Zaid.
Daga ƙarshe sai na amsa kiran shi abban, na yi masa bayani. Nan da nan ya taho tare da shi Zaidin, sai kuma yayanmu Idrisu. Ganin kina bacci ya ce kara tashe ki, a barki ki tashi dan kanki. Yanzu haka ya ce in kika tashi na buga na sanar masa, zai shigo ya mai da ke can gidan. Jikinta ne ya yi sanyi laƙwas, sai ajiyar zuciya ta shiga saukewa a jere. Ga ƙirjinta da ya cika fam da wani sabon kunci wanda ka cokam akan Zaidu ne. Menene tsakaninki da Zaidu? Dan na sha mamakin ganinsa a tare da Abba. Kuma ni kwata-kwata ban gane masa ba. Sun kwai da kai ƙasa ta yi tana wasa da 'yan yatsun hannayenta ta ce, babu wani abu tsakaninmu, shi ɗin yayana ne. Ƙasaitacciyar dariya ya saki yana faɗin, yayanki na soyayya ko? Ko an gaya miki ban ɗago wani abu ba ne? Cike da gajiya ta ce, to tun da ka ɗago wani abun sai ka rabu da ni haka da tambayoyi, please ka bani wayata da hijabi na in kira abbana. Taɓe baki yayi yana faɗin, haka ma za ki ce ko? To ya yi kyau Zainab, na gode, ga wayarki. Ya sa hannu cikin aljihunsa ya zaro wayarta yana miƙa mata. A sanye ta dube shi amma ta kasa karɓa don tsintar kanta ta yi da rashin jin daɗin abin da ta yi masa. Karɓi mana, kin tsaya kina kallo na. Ka yi haƙuri, ban san ranka zai ɓaci ba da magana ta. Ta yi raurau da idanu za ta yi kuka. Shan muryar ya ce, idan kika kuskura kika zubar da hawayen nan sai kin shanye su, don haka tun wuri ki haɗiye. Na rasa me yasa ke kwata-kwata ba kya tausayin kanki. Yanzu ne na gane cewar ashe dai damuwar wasu ne ya fi cutar da ke. Cikin shashsheka ta ce, to so kake in fi son kaina da yawa? Ya zama dole in damu da halin da dukkan wani masoyi na yake ciki, musamman ma idan ya kasance ni ne na ɓata masa. Kallon juna suka yi ido cikin ido har na tsawon mintuna 2. Ita ce ta soma ɗauke kallonta daga gare shi, tana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Ajiyar zuciya ta ji ya sauke yana faɗin, Zainab, yanzu ni ma ɗin kin damu da ni kenan, shi yasa kike ƙoƙarin zubar da hawaye a kaina? Kafin ta bashi amsa suka ji gyaran murya daga bayan su. Dago kai suka yi suna kallon su Hajiya da suka shigo. Hajiya ta ce, masha Allah, ashe ta tashi, shine ko ka kira mu? So sake yayaye yana faɗin, yanzu fa ta tashi, dama ina shirin zuwa ne in sanar da ku kenan. Abbi ya dube shi cike da tuhuma ya ce, kace kana shirin zuwa sanar mana, durƙusha a gaban nata ne zaka rarrafo zuwa inda muke, ko yaya abin yake? Ban fahimta ba. Cike da kunya ya miƙe ya koma kujerar da ya tashi ya zauna a kai. Su Hajiya suka ƙaraso inda take suna tambayar ta yadda take ji, ta ce alhamdulillah. Hajiya ta sa Nana ta haɗo mata shayi mai kauri, sai farfesun kayan cikin da ta sanya Laura mai aiki ta dafa mata. Kwanan farfesun na kan cinyar Hajiya. Ta ɗauki tsoka ɗaya ta nufi bakin ummin da shi, da sauri ta kau da kai gefe tana jin kunyarta ta ce, Hajiya, zan ci da kaina. Hajiya ta ce, kwanaki da bani da lafiya ke ce kika ciyar da ni, don haka ni ma a yau ina roƙonki alfarma ki bani dama na ciyar da ke baiwar Allah. Bata yi musu ba, ta buɗe baki Hajiya ta soma ciyar da ita. Cike da kunya take karɓa, Abul ya tsira mata idanu wanda ya sa ta sunkuya da kai. A yau ne ya sake tabbatarwa da kansa cewa lallai akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mahaifiyarsa da wannan baiwar Allah. Akwai ƙauna mara yankewa tsakanin waɗannan halittu biyu. Haka ya so Najla ta kasance da mahaifiyarsa, amma sai ya sha mamakin jin irin bururrukan da take da shi akan hajiyar tasa da kuma shi kansa har ma da wani nasa ma. A ɓangaren Abba kuwa, bayan ya tashi daga mitin ne ya nemi Ummi hankalinsa a matuƙar tashe, dan ya tabbata babu lafiya, tunda har ita da Zaidu suka dinga kiransa a tare babu ɗaga ƙafa. Da bata ɗaga ba shine ya nemi Zaid, a nan ne yake bashi labarin yadda ta kaya tsakaninsu, kuma shi ma ɗin yayi ta kiranta amma bata ɗaga ba. Ran Abba ya ɓaci sosai ga mummunan labarin da ya bashi ga kuma rikitar masa da ɗiya da yayi. Rufe ido Abba yayi, ya manta da alakar da ke tsakaninsu. Ya ce masa mutunci sosai yana faɗin, amma Zaidu ka bani mamaki ƙwarai da gaske. Magana irin haka ai sai ka neme ni da zancen, tun da dama can ni ne na haɗa ka da ita. In ya so sai in zaunar da ita in fahimtar da ita yadda za ta gane, tun da ni mahaifinta ne kuma dole ta saurare ni. Amma sai ka yi rashin hankali ka so tuntuɓar ta, gashi yanzu ka birkita min hankalin yarinya, ka san yadda nake ji da ita kuwa? To ka sani dukan abin da ya samu ɗiyata ka yi kuka da kanka, mutumin banza kawai. Ya kashe wayarsa, kai tsaye ya shiga mota ya nufi gidan ba tare da ya sake kiranta a waya ba. Da sunanta a baki ya shiga gidan yana kwala mata kira. A lokacin Malam Baffa ma ya dawo. Duk sun yi cirko-cirko a tsakar gida da yara da kuma mai ɗakinsa. A nan ne suke faɗa masa cewar su ma sun shigo ba su same ta a gida ba, amma sun yi tambaya a waje, mai soya awar ta ce ta ganta lokacin da take hawa a caɓa hankalinta a tashe.
Abba bai san lokacin da ya cire hula ya soma zariya a cikin gidan ba, su malam ne ke ta kwantar masa da hankali. A zafafe ya sake neman Zaidin ya ce, "Na dawo gida ban sami yarinya ba, don haka duk inda ta shiga ka je ka nemo mana ita, idan ba haka ba hukuma ce za ta raba ni da kai." Hankalin Zaidu ya sake ɗagawa sosai, bai jira mai gyara ba, ya nemi ɗan acaɓa ya hau, wanda ya ƙarasa da shi can gidan sabban. A ƙofar gidansa suka jame da Idrisu, wanda yake zaune da abokansa suna hirar yammaci. Idrisu na ganin sa ya taso suka yi musabaha. Zaidu yake tambayar sa ko an ga Zainaba? Cike da ruɗu Idrisu ya ce, "Wace Zainab ɗin kuma?" Ganin bai da masaniyar komai ne yasa Zaidu yi masa bayani. Hankali ya tashe Idris ya nemo abbansa a waya, ya ji nambar sa busy. A lokacin yana waya ne da Abul, dan ya sake kiran layin ita ummin, sai Abul ɗin ya ɗaga. Ganin kiran yayi yawa kuma ya tabbatar an neme ta ne ba a ganta ba. Ya zaka suna can hankalinsa a tashe yake. Abul yake faɗa masa cewa ai da ta shigo gidansu ne ta yanke jiki ta faɗi, amma ko da wasa bai gaya masa musabbabin faruwar hakan ba. Hamdala ya yi wa Ubangiji, at least dai an san inda take. Yana gama waya ya gaya wa su malam, su ma ɗin hamdala suka yi. Bai ɓata lokaci ba ya taso, su malam sun so bin sa amma ya ce su zauna abinsu, yanzu zai je ya taho da ita. Yana kan hanya ne Idrisu ya sake kiransa suka tattauna. Sai yake faɗa masa cewar ga Zaidin ma anan suna tare. Cike da zafi Abba ya ce, "Ka ce masa ya bar min ƙofar gida, ba na son na zo na same shi anan." Idrisu ya shiga bashi haƙuri tare da kwantar masa da hankali, da ƙyar ya sako shine har ya iya bari suka shiga ganin ummin a tare. Da suka same ta tana bacci shine suka buƙaci a ƙyale ta har ta tashi don kanta. Su Zaidu sun riga Abba fita dan shi ya tsaya ne suna tattaunawa da Alhaji Abi akan lalurar ummin na hawan jini, don su kansu abin ya shayar da su mamaki. Suka ce sun ji daɗin matakin da ya ɗauka na canja wa ummi wajen zama, tunda kusan za a iya cewa rashin jin daɗin zama da iyalansa ne ya haifar mata da hakan, amma suka ce ya sake kula sosai akan al'amarin yarinyar, ya zaunar da ita ya ji menene damuwarta. Sosai ya yi musu godiya kafin ya fito, kuma ya bar Sallahu akan idan ta tashi a sanar da shi zai zo ya maida ta can gidan, don baya son su umma su san da shigowar ta unguwar. Ba dan yana tsoron su bane, sai dan baya son su bi ta har can din ne da mugun nufin su. Ko da wasa su Abbi ba su gaya masa shirman zancen da Abul ya zo musu da shi ba, don suna so ne su sake zaunar da shi su tabbatar da abin da ya faru har yake neman fasa auren Najilan. Idan hujjarsa bata gamsar da su ba sai su gaggauta watsi da zancen, idan kuma abin dubawa ne to za su hanzarta ɗaukar mataki a kai. Sai bayan isha'i ne Abba ya shigo ɗaukar Ummi shi da Idrisu, Abul ne ya kai su mota. Ashe sanda Zaid zai fito shi da Idrisu bai wuce ba, ya shige wani masallaci ya zauna yana ta tunani. A nan yayi sallar magariba har isha, hankalinsa a ƙofar gidan yake. Duk shiga da fitan wani yana gani daga cikin masallacin, ko da suka fito a cikin mota ya kuma tabbatar da cewa su ne. Sakamakon wutar ciki da taska fuskokinsu, a guje ya fito ya saka takalmansa da gudu-gudu. Wani ɗan acaɓa da ya shiga masallacin ya tuna, da gudu ya koma ya tadda shi yana addu'a. To da yake ba a cikin hankalinsa yake ba, sai ya taɓo shi yana faɗin, "Don Allah malam, shafa kawai, Allah ya karɓa. Ka taso ka kai ni wani waje, jira na ake yi." A fusace mai acaɓar ya juyo yana watsa masa wani irin kallo ya ce, "Kai dabban ina ne, baka ga sallah nake ba? So kake na tashi a gaban bautar Ubangiji na na saurare ka? Ko kana nufin kafi shi ne?" Sai a lokacin ya dawo hankalinsa, ya ga sama abin da ya yi bai dace ba, haƙuri ya bashi. Da ƙyar ɗan acaɓan ya yadda zai kai shi, a ransa ya ce, "Da a ce ina tare da mashin ɗina, ai da hakan bata faru ba, mu ma ɗin Allah dai ya hore mana mai ƙafa huɗu." Motar da Sabul ke ciki ya sa ɗan acaɓan ya bi. Hakika Abul ya lura da cewa ana biye da su, kuma kai tsaye zuciyarsa ta bashi cewa Zaidu ne, don ko a masallaci ma ya hango shi, amma sai ya waske ya yi kamar bai gan shi ba. Zaidu kuwa sanda ya hango Abul ɗin sai ya canja waje ya koma sahun gaba don kar su haɗa idanu. A zatonsa Abul ɗin bai gan shi ba, bai san da cewa ya riga da ya makaro ba. Murmushi Abul ya yi tare da sa hannu yana shafe leɓunansa. Ya rasa me yasa shi da Zaid suka kasance masu tarayya da kuma gwagwarmaya akan abu guda. Shi kwata-kwata jininsu bai haɗu ba, don ko da ma can ɗin classmate ɗinsa ne lokacin da suke sakandare. A zamanin yarinta akwai wacce Zaidin ya taɓa so a cikin ajinsu, sunanta Kairat, sai shi ma Abul ya zo ya ce yana santa. To tun daga wannan lokacin suka kulla gaba mai ƙarfin gaske, kullum sai sun yi fada akan Kairat, haka za a fitar da su wurin assembly a zane su, kuma duk inda suka haɗu sai sun yayyaɓa wa juna baƙar magana.
Haka suka ƙare sakandare aka rabu babu shiri. Ita wacce ma suke fada a kanta tana gamawa aka yi mata aure da wani ɗan uwanta, sai kuma gashi sun sake haɗawa a karo na biyu a wajen Najila bayan shekaru masu yawan gaske. Sai ya kasance a wannan karan budurwar ta Abul ne, sai Zaidu ya shiga sahun manemanta don rigima. Kuma wani abin mamaki, ba wai san Najila yake har cikin zuciyarsa ba, kawai samun labari yayi cewa ai Abul ne yake neman ta, shine dalilin da yasa ya shiga rayuwarta dan kawai ya kuntata wa Abul, shi ma ya rama kamar yadda ya yi masa a zamanin yarintarsu na san budurwarsa da ya yi, bayan kuwa ya san da cewa yana neman ta. Hakan ya sa hankalin yarinya ya rabu gida biyu. To shi ma ɗin sai ya yi ƙoƙarin sanya ga ya raba hankalin Najila, sai dai kash bai sami yadda yake so a wajenta ba. Don sosai ta nuna tafi yin Abul, kuma babu wanda ya isa ya raba ta da shi. Sai kuma ya kasance a wannan karan daga Abul ɗin har Zaid ɗin kowannensu ya mallaki hankalin kansa, babu zancen yarinta tun da an girma, kowa sai jan aji yake da kuma shashan kamshi, babu ruwan wani da wani, balle a sassoka wa juna magana ko kuma a yi fada a kanta, balle ma Abul da ya lura shi take so, shi yasa ko kaɗan bai damu da Zaid ɗin ba. Sai ya bawa banza ajiyarsa kawai. Zaidu ya shanye dukan wani wulakanci da Najlat ke masa, sannan a hankali sai ya kamu da santa na gaskiya, kuma ba hakan ya so ba, a da ya so ne kawai ya yi playing nata don kawai ya ɗaga hankalin Abul, sai kawai Allah ya kama shi. Daga baya kuma da ya ga Ummi kanwarta sai ya susuce, amma babu halin tayawa tunda lokacin suna tare ne da Najila, duk da kasancewar yana shan wulakanci sosai, amma haka ya jure. Daga bisani ne ya ga abin yayi yawa, shi yasa kawai ya haƙura da ita ya koma neman Harira. Lokacin da Abba ya yi masa zancen Ummi, dalilin da ya sa kai tsaye kenan ya amsa tayin, tun da dama can yana ɗan jinta a cikin zuciyarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nazarin soyayya na gane da